Rahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da hutun ƙarshen mako, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon, kamar yadda aka saba, duk ƙarshen mako muna yin review na abin da ya faru a satin da ya gabata, sannan mu wato forecast na abin da muke expecting zai faru a sati mai zuwa. A kusan sati 2, yadda muke sa ran cewa abubuwa za su wakana, haka dai suke tafiya daki-daki. So alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode Allah. So kamar yadda muke gani yanzu, muna kan weekly time frame na DXY, wato dollar index. So a satin da ya gabata mun yi annotation mu wanda muka ciccire abubuwa da yawa, muka yi bayani, wanda daga ciki akwai wannan weekly, which is one week BC, buy side imbalance and inefficiency, and akwai this swing low here wanda zai acting a matsayin sell side liquidity. So mun yi expecting cewa wancan week din na wato Monday 8, idan har price based on daily time frame ya yi respecting wannan week din, so week din na farkon watan na tun na har bai yi respecting wannan imbalance da muke da ita karama ba, pricing ya yi closing which is almost relatively to wannan candlestick din, so lallai price zai ci gaba da sauka, inda zai taking wannan sell side liquidity din, and below that sell side liquidity muna da wannan wato imbalance and wannan order block din, wanda wannan imbalance shi zai zama 50% level, which is below that imbalance zai zama 50% level of equilibrium ɗinmu, which is from this low to this high. Below wannan shi zai zama mana wato discount ɗinmu, nan premium. So a har yanzu da yiwuwar possibly price tun da yi mitigating wannan wajen, so zai iya dawowa cikin wannan fair value gap ɗin, just retracement, then sai ya ci gaba da delivering har sai ya zo below wannan 50% level ɗin, wato into a discount PD array. So amma yadda price ya nuna ya yi respecting wannan wato imbalance and also this bullish fair value gap, so wani na nuna ma cewa yes, retracement din zai dawo. Yes, za mu expecting retracement din in here. Wow, based on weekly time frame, in mun duba from this relative equal high, so from this the recent after one and muka haɗa da wannan, so we have a failure swing. So wannan ya ba mu cewa yes, still price zai ci gaba da selling ne, ko da zai juya buying din, definitely sai ya riga da har ya dawo cikin mai discount in zai buying mai yawa kenan. Amma dole akwai retracement, akwai reversal da za su dinga faruwa wanda zai dinga sa price dole ya dinga buying and selling at the same time. So wannan shine weekly time frame, and price ya delivering based on yadda muka yi expecting, kuma ya zo and ya yi gaya mana cewa since wannan candlestick din ya yi closing above this sell liquidity, which is also above this imbalance, and look at this wick na wannan candlestick din, this is the bullish order block. So wannan yana gaya mana cewa and we have a imbalance here, we have an imbalance here, which is fair value gap da yake nan, and wannan candlestick din da wannan shigo da yi volume ɗin da suke da shi, we have now, we got three consecutive down candlestick, down close candlestick, one, two, three, wanda suka trading below wannan swing low din, below wannan swing low din, wanda zai zama mana a matsayin mai market structure shift with the internal buy side liquidity here. So price take that internal buy side liquidity, then we have two swing lows, one, two. Price bai yi taking nasu ba. After price ya yi fita daga wannan, ba mu da fair value gap nan, right? So ko da zaka juya selling ɗinka, kai anticipating selling ɗinka supposed to be me with this inversion fair value gap based on what? Weekly time frame. That's inversion fair value gap, price ya closing below in it, then above, above, above. So with this failure swing da muke da shi, wanda zaka iya dubawa, shi zai yasa sai muka samu mai wannan Wick ɗin da ya bayar, sai price ya zo da volume sosai. So it's too large for a smart money traders to or institutional to hide their footsteps. It's too large. So saboda haka price ya yi trading below wannan gaba ɗaya swing low ɗin. Now we have a market structure shift, fair value gap that we are expecting price to come here, then continue selling to this internal range liquidity, sell side liquidity, this internal sell side liquidity of this. But depends on menene market, depend on market abin da za ta yi. Saboda haka ko da yaushe za mu yi trading abin da muka gani ne, ba abin da muke tunani ba. Ku sani dama haka muke yi. Yeah, we trade what you see, not what we think. So idan price kuma ya nuna cewa yes, zai yana da interest a cikin wannan buy side liquidity din, then fine. Saboda shekara ta zo rabi ko, so that definitely ya iya samun quarterly shift ko, wanda insha Allah zan bidiyo akan shi, mu bayani akan quarterly shift da shift da ake samu every 20, 40 and 60 days in the market. So za mu yi bayanin shi, amma dai yanzu ga abin da muke gani based on weekly time frame. So yanzu bari mu kalli daily time frame kaɗan, mu ga me daily time frame namu yake gaya mana. So a daily time frame muna da wannan relative equal low muka samu a wancan mai swing low ɗin da yake na weekly, wanda muke tunanin cewa ko muka so dama mu yi mai price ya delivering a wannan level ɗin. So idan mun duba, za mu ga cewa wannan shine wato weekly inversion da muke da shi last, amma fair value gap da muke da shi, recent fair value gap da muke da shi a weekly, za mu ga ita ce wannan, right? Wannan ita ce recent fair value gap da muke da shi a weekly. So kun ga price daily, maybe Monday or a day within a week din, price ya dawo into wannan fair value gap din, then sai mu ci gaba da selling, right? Idan muna da wannan fair value gap din, idan price zai dawo cikin wannan fair value gap din now, eh? So definitely gaskiya ba yiwuwar price ya dawo selling a dollar index. Dala za ta ci gaba da tafiya har zai ta yi cikin wannan 107 din sannan. So amma muna so mu ga yadda reacting a nan, so da let's say if Monday ya zo da volume, ya yi reacting, ya dawo cikin nan, ya yi rebalancing wannan imbalance, ya dawo, so da mu ci gaba da expecting selling ɗin mu, this high, this and I mean, sorry, this low, low and this. Wannan za su yi mana acting a matsayin internal sell side liquidities and external sell side liquidity ɗinmu a nan. So kenan a sati mai zuwa, wato bias, the weekly bias is little bit neutral, yes, I can say, but za mu ga menene zai faru, right? But to me, based on my opinion, ina expecting cewa Monday za ta zama bullish dollar, Monday bullish dollar, then bearish on XXX pairs, SSS pairs, right? Yeah, or SSS USD. So wannan kenan. So bari mu je mu duba, bari mu kuma one week time frame, kuma one week time frame, sai mu je mu duba GBP USD, mu ga me muke gani a GBP USD. So wannan high din kusan shine high din da muke anticipating. Mu cire wannan, wato muna da wannan buy side liquidity din, shi muka yi ta sa rai dama, wanda shine dalilin da duk yasa muka yi buying a CPI. So yanzu muna da wannan fair value gap din. Bayan an yi wancan dogon buying din, muna da wannan fair value gap din. So za mu ga yadda price yake respecting cewa mu cire yanzu wannan sell side liquidity din, price yadda yake respecting, right? Duka wannan in muka duba su, closing nasu yana within consequence encroachment na wato wannan fair value gap din. So wannan yana nuna mana cewa definitely fair value gap din ta yi holding wannan level din, wanda shi yasa shi ya je kuma har yayi taking wannan buy side liquidity din based on weekly time frame. So bayan ya yi taking wannan buy side liquidity din, price dai bai karasa nan ba, nan ya fara juyowa a last week da ya wuce, wanda mun yi expecting hakan za ta iya faruwa ko kuma akasin haka, amma dai abin da muka gani shi za mu yi a kai. To har yanzu muna da sa ran cewa price ya kamata ya yi taking wannan buy side liquidity ɗin, saboda a samu me, a samu wani wato doguwar tafiya da za a iya tunanin za a yi ta na selling, saboda wannan tun July ne, July 2023 high, wato last year high ne, wanda wannan annotation ɗina ne tun na last year da muke ta expecting price ya yi delivering a hankali, amma dai kun ga bai taking wannan sell side liquidity ɗin ba a wannan da muke expecting. Haka price ya juya ya koma buying a wannan shekarar. So wannan shine dalilin da zai sa duk abin da kake gani a market za ka yi ba abin da kai kake tunanin cewa shine abin da kake tunani zai faru ba. So idan possibly in ma bai taking wannan buy side liquidity ɗin ba, idan mun ga rejection ɗin da ya kamata, za mu ci gaba da bin ta a selling ne, wanda kusan a shekarar da ta gabata duka wannan selling ɗin shekarar ta fara da shi, da yana aka zo aka rufe da wannan buying ɗin. So wannan shekarar ita kuma sai ta fara da buying ɗin, so ba mu san kuma yadda za ta kaya ba, amma dai ga yadda wannan candlestick ɗin ya mana na weekly. So yanzu mun kalli daily, za mu ga me za mu iya samu clearly, tunda yanzu muna expecting bullish ne. So dole muna expecting in dai har dala za ta yi zama bullish on Monday, so GBP USD za zama bearish. So bayan price ya yi taking wannan buy side liquidity ɗin, ga reversal mun samu, wanda wato volume ɗin da ke kan wannan candles ɗin da recent, tun na daily ne, recently muna da wannan high ɗin da muke da shi a nan, wanda zai mana acting a matsayin buy side liquidity still bayan the recent high da muke da shi bayan an yi taking wannan, wanda a lower time frame than this, maybe H4 time frame ko ƙasa da haka, za mu ga abin ya fi ba mu clear da ya kamata. So amma dai idan mun duba bayan wannan liquidity da aka yi taking, mu ɗauke shi a ya tashi daga aiki yanzu tun an riga an gama da shi. So muna da wannan imbalance wanda muka yi ta expecting price a satin da ya gabata ya dawo ya rebalancing ɗinta, amma ina, ya nuna kai ba wannan zancen. To kun ga kenan wannan selling ɗin, shin yanzu wannan imbalance da muke da ita recently, price zai juya ciki ko kuma a'a zai ci gaba da tafiya ne ya zo ya rebalancing wannan? Ga wata, ga wata. So divin wannan an yi rebalancing nashi, ga wata. So yaya abin zai kama? So wannan dole sai ka bi a hankali daki daki, so za ka iya fahimta yadda yake. So da irin wannan level ɗin ne an zo dama ya kamata mutum yana amfani da wato abin da ka gani, ba abin da kake expecting zai faru ba. Misali, bari mu minimizing wannan, me yasa ya bamu? So wannan shine dalilin da yasa idan wato yake da kyau da amfanin kai trading abin da kake gani ba abin da kake tunani ba. So kun ga just of recent yanzu misali za mu iya kallon, so muka kalli H4, kun ga ga wannan high ɗin da muke da shi wanda yake daily time frame ko. So muna da wannan high ɗin, price ya taking wannan high ɗin. Muna da shift here, we have a swing low here, shift in market structure, then we have this fair value gap. So kenan idan za a ci gaba da wannan selling ɗin, idan za a ci gaba da wannan selling ɗin, kenan muna expecting price ya dawo cikin nan, ya rebalancing wannan, dan sai ya ɗaura daga inda ya tsaya. Amma idan dala ba ta yi wani motsi na nuna cewa za ta yi selling ba ko yaya ta juya ta tafi respecting wancan daily time frame fair value gap ɗin, so babu yiwuwar price ya dawo cikin nan. So shi zake da buƙatar idan ka san wannan bias ɗin, wato na weekly da daily, zaka san me zaka dinga reacting a kai. So babu buƙatar price ya dawo cikin nan, saboda haka price zai ci gaba da selling har sai ya taking wannan loss ɗin da kuma wato wannan buy side imbalance, sell side inefficiency da muke da shi, wanda shine kuma wata imbalance still a wato daily time frame. So in ka je 1 hour, 30 minute har zuwa lower time frame ƙasa da wannan, zaka yi ta ƙara ganin wato wasu dalilai. So yanzu kaga wannan shift ɗin a H4 ya fi zama very clean, saboda yanzu muna da wasu nan wannan swing low ɗin wanda based on H1 price ya yi taking nashi a nan, muna expecting. So high time frame order flow, musamman H4, is the best. In muka gama sanin H4 ina zai yi, za mu fi samun mai kwanciyar hankali da kuma abin da muke tunanin za mu samu. So a gurguje dai abin da muke kallo shine kai tsaye babu tsayayyen Tunanin buying ɗin ko selling ɗin na kai tsaye. Sai dai me abinda muka buɗe price muka gani, muka ga price yayi respecting kaza, yayi kaza, yayi kaza, because wannan price action ɗin is a language, right? So with this wick na body da body ɗin da kaza da yadda suke acting a kowane level, shi zai nuna ma cewa me suke so su yi a wannan level ɗin, kai kuma sai ka bi bayan su. So wannan shine. Allah ya ba mu sa'a ahead of week. Until I talk to you later, be safe.